Duk waɗannan harkan bokance-bokance da sauransu duka harka ne na tsafe-tsafe, harka ne na shirka da Allah, harka ne na kafirci. Duk wanda ya shiga harkar tsafi, Allah ya ce ba shi da rabo ranar alkiyama. To shi kuma abin da yake so kenan. Duk wanda ya shiga harkar tsafi, Allah ya ce ranar alkiyama ba shi da rabo. Yana daga cikin babbar kasuwar da Yahudu yanzu suka ɗauka a duniya, samar da ƙungiyoyin tsafe-tsafe, ƙungiyoyin asiri don ɓatar da bayan Allah. Saboda ka duk lokacin da mutum ya taso, waɗansu suna gani ko siyasa fa wannan akwai wadda suke ganin in ba an haɗa da irin wannan bokaye da tsafe-tsafen ba, abin ba zai yiwu ba. Allahu akbar. Daga ran da ka je ka shiga wani harka na tsafi, aka ce ko ka zo da jaki, ko ka zo da wata akuya mai kala kaza, ko ka zo da kaji mai kala kaza, ko ka zo da abu kaza ko abin nan abu kaza, ka san a ranan ka yi bankwana da Allah, ka yi bankwana da manzon Allah, ka yi bankwana da Alkur'ani. Man ata kahinan aw arrafa fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanzu harkan tsafe-tsafen ma akwai na zamani, ƙungiyoyin asiri daban-daban ga sunan a jami'o'i, waɗansu har makarantun sakandare, ga sunan daban-daban. Duk mai neman duniya sai je ya shiga. Allahu akbar. Saboda ya samu dama akan rayuwar duniyarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo, Yahudawa sun san shi, sun san shi, suna ma fatar zuwansa. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, kuma yana gaskata abin da ke tare da su. Dukkan annabawansu ya gaskata, littattafan da Allah ya saukar musu ya gaskata. Nabadha fariqum min alladhina utul kitaba kitaballahi, sai wani yanki na waɗanda aka ba su littafi sai suka yi jifa da littafin Allah wara a zuhurihim, can bayansu, ba su jefa littafin ma gabansu ba don kar su sake ganin shi. Ka annahum la ya'lamun, kamar ba su san littafin Allah ba ne. An ajiye addini, an ajiye addini. To Allah da suka ajiye littafin Allah, da suka ajiye addini, me suka yi? Yace wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, sai suka koma bibiyan harkan tsafe-tsafe, ababen da shedanu suke karantawa akan mulkin Annabi Suleiman don batar da mutane. Allah ce wa ma kafara Suleiman walakin na shayatin kafaru. Annabi Suleiman bai kafirta ba don bai yi tsafi ba. Allah ce shedanu su ne suka kafirta. Allah ce da suka watsar da addini kawai sai suka koma kan harkar tsafe-tsafe. Duk wanda ya ce zai yi wa duniya shigar ruwan arni, to ƙarshe inda zai je ya tike kenan, inda zai tike kenan. To duk wa'annan harkokin ana aiki da aljanu a cikinsu. Yau ya kai mata a cikin gidajen mazajensu suna zuwa suna shiga harkan tsafe-tsafe. Wata ta yi asiri wa mijinta, uban 'ya'yanta, wata ta yi asiri wa kishiyarta, wata ta yi asiri ma 'ya'yan kishiyarta. Duk lokacin da kika shiga wannan harkan, to kuma kin rabu da addininki, kin rabu da addininki. Har 'yan kasuwa fa, wai 'yan kasuwa ma suna sihiri ma junansu. Ɗan kasuwa ne da ɗan kasuwa zai je ya neme, zai je ya shiga harkan tsafe-tsafe da sihiri, ya yi sihiri ma abokin kasuwarsa. Harkan tsafe-tsafe a ofis, harkan tsafe-tsafe a harkar siyasa, harkan tsafe-tsafe ta kowace fiska. To duka shedan ya shirya waɗannan hanyoyi kamar yadda muka karanta. Dama ya ce zai bullo ma ɗan adam ta ko ta ina, zai bullo ma ɗan adam ta ko ta ina. To mafi muni cikin aikin shedan, bin shedan da za ka yi, shine a ce ka shiga harkar shirka da Allah. Allah ya tsare mu, Allah ya sa karatuttukan da muke su zama wa'azi gare mu da zai amfani.